5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, ga kanin labaran da muke tafa da su. 'Yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane sama da 130 a jihar Katsina duk da sulhu da aka yi da su a wasu sassa. Rikicin kabilanci ya kashe mutane 30 a Ghana. Sannan Iran ta kaddamar da hukuncin kisa kan wani matashi da ake zargi da haddasa zanga-zanga a ƙasar. To madalla, yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. A Najeriya, 'yan bindiga sun kashe mutane shida tare da wato garkuwa da wasu guda 130 a jihar Katsina cikin kwanaki 3 kaɗai. Wannan al'amari ya faru ne a ƙaramar hukumar Sabuwa da kewaye, kamar yadda bayanai ke cewa. Wasu daga cikin al'ummar yankin da ibtila'in ya faru sun shaidawa manema labarai cewa tun misalin ƙarfe 11 na daren shekaran jiya 'yan ta'addar suka fara kai hare-hare ƙauyuka, musamman ɗan Kurmi, inda a nan ne suka yi garkuwa da mutane 79 tare da kashe mutane guda huɗu. Shaidun gani da ido sun ce 'yan ta'addar sun yi garkuwa da iyalan wasu gidajen, ma'ana miji da mata da kuma yaransu baki ɗaya. Karamar hukumar Sabo dai na cikin ƙananan hukumomin jihar Katsina da suka yi sulhu da 'yan ta'adda a baya-bayan nan. Wani rikicin kabilanci a Ghana ya yi sanadin raba mutane sama da 50,000 da muhallansu, a cewar alƙalman hukumar bayar da agaji ta Red Cross. Kawo yanzu dai rikicin ya yi sanadin mutuwar mutane 31 a yankin arewa da kuma yammacin Ghana, inda lamarin ya fi muni. Bayanai sun ce rikicin ya barke ne tun ranar 24 ga watan jiya na Agusta daga ƙauyen Bibiri da ke lardin Savannah, gab da iyakar ƙasar da Cote d'Ivoire da kuma Burkina Faso. Al'ummar ƙabilun Borifo da Gonja ne ke rikici a tsakanin su kan mallakar wani fili da kuma wani yanki da ke tsakiyar ƙauyukan guda biyu. Tun farko dai wani mai riƙe da sarautar gargajiya ne ya sayar da wani fili ba tare da sanin sauran jama'a da kuma mutanen da ke ikirarin mallakar filin ba. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ya ruwaito cewa bayan wanda aka sayarwa ya fara aikin kai kaya filin don fara aiki ne kuma rikicin ya tashi jim kaɗan bayan da suka dakatar da shi.
RFI.
To ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kawo yanzu an yi nasarar shawo kan cutar ƙyandar biri, don haka cutar ta fita daga cikin cututtukan da ke zama annoba ga duniya. Cutar, wadda ta barke lokaci guda daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da makwabtan ƙasashe a bara, ta yi mummunar barna har ƙasashen Turai da ta tsallaka. A bayanin da ya yi, daraktan hukumar lafiyar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce hukumar ta ga amfanin biyayya ga shawarwarin ƙwararru wajen shawo kan cutar. Don haka yanzu a iya cewa cutar ta fita daga jerin cututtukan da a iya cewa annoba ne. Don a shekarar da ta gabata ne dai hukumar lafiyar ta sanya ƙyandar biri a matsayin annoba a duniya, bayan da ta yi ajalin mutane sama da 1,000 a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai hukumar ta ce wannan sanarwa ba wai tana nufin an kawo ƙarshen cutar ba ne, don haka za a ci gaba da rigakafi da kuma biyayya ga dokokin kare kai kamar yadda aka saba a baya. Alamomin cutar dai sun haɗu da ƙuraje masu ruwa da zazzaɓi, gudawa da kuma amai da ciwon kai mai tsanani. To yanzu kuma sai Iran, inda mahukunta suka kaddamar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka kama da laifin rura wutar zanga-zangar kwato 'yancin mata da ta faru a ƙasar shekarar 2022. Zanga-zangar ta tashi ne bayan mutuwar Mahsa Amini, wata matashiya da aka zargi jami'an gwamnati da kashewa saboda shiga ta rashin da'a. To sai dai tuni ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam suka cicciki hukuncin, suna masu cewa kotu ta yi amfani da ikirarin aikata laifin da matashin ya yi, amma a zahiri tilasta masa aka yi amsa laifin nasa. Kafar yada labarai ta Almizan da ke ƙasar ta tabbatar da cewa matashin mai suna Mehran Bahramain na cikin waɗanda aka wato suka afka wa jami'an tsaro yayin zanga-zangar a unguwar Semirom da ke yankin Isfahan, abin da ya sanadin mutuwar ɗan sanda Mohsen Razai tare da jikkatar wasu da dama. Mutumin wanda aka zartarwa hukuncin kisa ta hanyar rataya ya zama cikon na 10 cikin mutanen da aka zartarwa da makamancin hukuncin, duk bisa laifin hannu a zanga-zangar ta 2022. Tuma da nan muka kawo ƙarshen labarin na wannan yammaci.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar mu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. Ƙungiyar Amnesty International ta yi suna wajen kare haƙƙoƙin bil'adama da kuma tabbatar da ganin an yi gaskiya a kodayaushe a lamuran da suka shafi rayuwar bil'adama. Sau tari akan ji ƙungiyar na ɗaga muryarta duk lokacin da ta ga ana take haƙƙin bil'adama ko kuma na wasu jama'a a ɓangarori daban-daban na rayuwa, daga matakin yankuna zuwa shiya da ƙasashe da ma duniya baki ɗaya. A yau muna tare da daraktan ta na Najeriya, Malam Isa Sanusi, da ya ziyarci ofishinmu a nan.
Tuma da yanzu kuma za mu tsallaka ga zagaye na biyu. A wani sabon salon yaƙi da gwamnati da mayaƙan ta'addanci na Mali, wato a Mali kenan, na JNIM suka fito da shi, sun kaddamar da hare-hare kan kamfanonin ƙasashen ƙetare, musamman na ƙasar China. Har yanzu dai ƙungiyar ta JNIM da ke ikirarin jihadi na ci gaba da barna a ƙasar ta Mali da sauran ƙasashen yankin Sahel. Kafin wannan hari a watan Yunin da ya gabata, mayaƙan sun ba da gargaɗin cewa za su karkata har-haren su kan kamfanonin ƙetare da ke aiki a Mali, musamman waɗanda gwamnatin soji ke tafiyar da su tun bayan juye-juyen mulkin shekarun 2020 da kuma 2021. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na baya-bayan nan ya tabbatar da cewa buƙatar wannan ƙungiya a Mali shine ƙwace iko da ƙasar da kafa shari'ar musulunci wadda za ta yi arangama da gwamnatocin dimokuraɗiyya. Waɗannan hare-hare kan kamfanonin ƙetare zai taimaka wajen karya ƙashin bayan gwamnatin soji da jefa tsoro a zukatan kamfanonin ƙetare da ke ƙasar da kuma hana masu zuba hannun jari shiga Mali, baya ga sake rikita al'amuran tsaro. Wani rikicin kabilanci a Ghana ya yi sanadin raba mutane sama da 50,000 da muhallansu, a cewar alkalman hukumar bayar da agaji ta Red Cross. Kawo yanzu dai rikicin ya yi sanadin mutuwar mutane 100 da wato mutuwar mutane 31 a yankin arewa da kuma yammacin Ghana, inda lamarin ya fi muni. Bayanai sun ce rikicin ya barke ne tun ranar 24 ga watan jiya na Agusta daga ƙauyen Beniri da ke lardin Savannah, gab da iyakar ƙasar da Cote d'Ivoire da kuma Burkina Faso. Al'ummar ƙabilun Birifo da Gonja ne ke rikici a tsakanin su kan mallakar wani fili da kuma wani yanki da ke tsakiyar ƙauyukan biyu. Tun farko dai wani mai riƙe da sarautar gargajiya ne ya sayar da fili ba tare da sanin saurin jama'a da kuma mutanen da ke ikirarin mallakarsa ba. Kamfanin dillancin labarun Faransa AFP ya ruwaito cewa bayan da wanda aka sayarwa da filin ya fara kai kaya don fara aiki ne kuma rikicin ya tashi jim kaɗan bayan da suka dakatar da shi.
RFI.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar Amurka ta yi asarar ƙawance da kuma goyon bayan Indiya da take samu a baya. Kalaman na Mr. Trump na zuwa ne bayan da shugabannin ƙasashen biyu suka gana da shugaban China Xi Jinping. A Talatar da ta gabata ne dai Mr. Jinping ya gana da shugabannin ƙasashe sama da 20 waɗanda ba na Turai ba, ciki kuwa har da Firaministan India Narendra Modi da shugaban Rasha Vladimir Putin a birnin Shanghai na ƙasar. Wannan dai shine karan farko cikin shekaru 7 da suka gabata da Firaministan India Narendra Modi ya ziyarci China, abin da ke nuna kyautatuwar alaƙa tsakanin manyan ƙasashen da ke jagorantar nahiyar Asiya. Da yake nuna rashin amincewarsa da taron, Mr. Trump ya ce ba shakka ƙasashen Rasha da India sun ba shi mamaki matuƙa kan yadda suka amince da ƙulla ƙawance mai ƙarfi da China. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce alamu na nuna cewa mun rasa ƙawance da kuma goyon bayan Rasha da India zuwa ga bakar ƙasa, wato China, kuma muna fatan ƙawancen nasu ya ɗore. Jami'an tsaron Birtaniya sun kama mutane sama da 40 masu zanga-zangar neman 'yancin Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Palestine Action da aka haramta ayyukanta a ƙasar. Tuna dai gwamnatin ƙasar ta haramta ƙungiyar ƙarƙashin dokokin yaƙi da ta'addanci da aka yi wa kwaskwarima a watan Yunin da ya gabata. Wannan mataki ya biyo bayan yadda wasu daga cikin mambobin ƙungiyar suka balle rumbunan adana kayan yaƙi na rundunar sojin saman ƙasar tare da lalata wasu jirage, bisa zargin sojojin na taimakawa Isra'ila a yaƙin da take yi da Gaza. Tun daga wannan lokaci ne kuma aka fara kama masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a ƙasar, kuma ko a watan jiya sai da aka kama mutane sama da 500, mafi yawan su 'yan sama da shekaru 60. Ko a safiyar yau Asabar, dubban masu zanga-zangar ne suka yi dandazo a gaban fadar majalisar dokokin ƙasar tare da ihun nuna goyon bayansu ga jama'ar Gaza. Wannan ita ce ta sanya jami'an tsaro ba su yi wata wata ba suka fara kaman mutanen tare da yunkurin tarwatsa su.
Mahukunta a Iran sun kaddamar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka kama da laifin rura wutar zanga-zangar ƙwato 'yancin mata da ta faru a ƙasar shekarar 2022. Zanga-zangar ta tashi ne bayan mutuwar Mahsa Amini, wata matashiya da aka zargi jami'an gwamnati da kashewa saboda shiga ta rashin ɗa'a. To sai dai tuni ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ciki hukuncin, suna masu cewa kotu ta yi amfani da ikirarin aikata laifin da matashin ya yi, amma a zahiri tilasta masa amsa laifin aka yi. Kafar yaɗa labarai ta Almizan da ke ƙasar ta tabbatar da cewa matashin mai suna Mehran Bahramain na cikin waɗanda suka afkawa jami'an tsaro yayin zanga-zangar a unguwar Samiram ta yankin Isfahan, abin da ya sanadin mutuwar ɗan sanda Mohsen Razai tare da jikkata wasu da dama. Mutumin wanda aka zartaswa da hukuncin kisa ta hanyar rataya ya zama cikon na 10 cikin mutanen da aka zartaswa da makamancin hukuncin, duk bisa laifin hannu a zanga-zangar 2022. Adalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba. Sauraro ya sani shiri ne da ke mayar da hankali kan irin wainar da ake toyawa a masana'antun shirya fina-finai na duniya. Suna na Rukayya Abba Kabara, kuma ni zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba a kowane mako. Sai a biyo mu.